Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, bai ce yu'allimhu ba. Da yawan malamai za ga mutum malami ne fa, amma qadiyyar la yafhamuha. Akwai qadaya da yawa da suke kubcewa malamai, manyan malamai kuma wannan ba gazawa bace, a'a, fadlullahi ne yu'tihi man yasha'u. Za ga bi qalilin min al-ilmi sai ga mutum Allah ya bashi fiqihu. Ka duba yadda Abdullahi dan Abbas ya iya zaro wani irin fiqihu da ba a yi zato ba a cikin idza jaa nasrullahi. Idza jaa nasrullahi ba wani maganar mutuwa ciki, amma ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, abin da take nunawa rayuwar annabi ta zo ƙarshe, annabi ya kusa mutuwa. Kai ka san wannan, in ba kyauta Allah ba iya gano wannan sai dai baiwa. Kuma yaro ne ƙarami, manya iyayensa sun kasa ganowa, Allah ya bashi ya hararo wannan fiqhu. Jama'a muna gano wannan ko? Akwai kuma sahabin da annabi ya ce mishi innaka fatan muallim, kai yaro ne malami, yaro amma me malami, saboda abin da Allah ya sa kwakwalwarsa. So fahimta addini ko fahimtar nassi abu ne wanda Allah yake ba da baiwarsa. Ɗazu na saurari wani malami yana yin abin nan, ba muhadara ba, shi mai ake ce ma semina na manyan malamai yake wa semina. Babban malami ne amma bai wani shahara ba, amma malamin malamai ne, a nan mai tama yake karatu. Sunansa ne ko MS wane ne, wani dattijon malami, rikakken malami na gaske. Dan na so a ce na halarci karatun nan yau, to akwai uzuri ta tare da ni, amma sai na bi karatun ta waya, ina bi ta live da ake yi. Tsakani ga Allah, idan ka ji duk rigimar da aka yi kwanan baya akan khabarul ahad, wallahi duk ya warware ta da ilimi. Malam, tsakani ga Allah, da yawa hayaniya ce muke ba ilimi ba. An lura? Da yawa hayaniya muke ciki ba ilimi ba. Amma in Allah ya sa zaka gano shafin nan, in dai ɗalibin karatu ne kai, ka je ka bibiyi wannan dattijo, kuma cikin ilimi da sanin abun. Wani aiki sai Najeriya. Eh, ga mutum ya karanci wutar lantarki, ka gan shi a banki a zaune baka baka, ya taba mai ta rigima da mutane. Sai Najeriya. An lura? Ba ɓangare shi ba ne, kuma ya sani, kuma ai ta rigima. Haka zaka ga malamin larabci a wajen inganta hadisi yana rigima da malaman hadisi. Sai Najeriya. Malamin larabci an zo wajen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, sai ya ta rigima da malaman hadisi wanda su abin da suka karanta kenan. Kaga wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. An lura? Sannan idan wani abu ya makale na yaren larabci a ƙur'ani ko wani ɓangare na nassi, malamin larabcin nan shi ake koma gare shi, shi kuma an zo gidansa ya ba da wani ilimi. An lura? Shi ne ba da haƙƙi. Idan aka ce fiƙihu ne, ina malamin da ya san fiƙihu ya karanci usulu, ina ne fiƙihun karatun ya ɓoyu, ana so a fidda fiƙihun karatun, shi kuma sai a karkata gare shi. Da ana ba juna wannan dama, da rigiman mu ta rage. Amma a Najeriya ne aka yi rigiman carbi, wala har wasu na neman tunkuɗa wasu wuta akan carbi. Carbi fa, Allah ka gyara zuciyarmu. Carbi bid'a ne ba bid'a ba ne, ko bid'a ne ko ba bid'a ba ne, wallahi bai cikin abin da ya dace mu ɓata lokacin mu. An lura da wannan magana? Bai kai ba Allah. Kwanan nan kuma ƙungiya ta halatta ko bata halatta ba, har muƙabala ake yi. Wato muna da lokacin da yake da ƙarancin amfani gare mu. Al'ummar da ake da mutanenku na ta kafurta a ƙauyuka, ana kafurtar da mutanenku, ga jahilci, ga rashin sana addini, wai ana so ne ƙungiya ta halatta ko bata halatta ba, kuma an fita daga muƙabalar ba natija, don kowane gefe bai gamsar da ɗaya gefen ba, tunda mafi yawa ba don Allah muke muƙabalar ba. So nake in nuna wa duniya kai jahili ne, ni ma ka nuna wa duniya ni jahili ne, wala haka za mu tashi baka fahimce ni ban fahimce ka ba, saboda ikhlasi ya kau. Amma in ba haka ba, malam, ina magana Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa yin munazara da wani mutum ba mu tattauna ta ilimi face na yi burin ina ma da shi ke da gaskiya. Inna ma nan tasiru li anfusina wala nan tasiru lid din. So muke mu samu nasara mu a muƙabala, Ba wai addinin ya samu nasara, ni in yi nasara ce kaiwa na akwai ilimi ya ƙurawa ne, to an jinjina ma ka ƙure shi. Sai me? Ka ƙure shi. Dama ai tuni Allah ya ƙure shi, tunda ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin. Tunda Allah ya ce duk wani mai ilimi akwai wani mai ilimin sama da shi, malam an gama da kowa. Duk wani mai ilimi Allah ya ce akwai wani mai ilimi sama da shi. Magana ba ta wuce ba? Ta wuce. Sannan Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Magana ba ta kare ba, amma dole wannan sai ya kurawa ne. Shi kuma Imam Shafi ya ce ina burin in muka tattauna da kai, tattauna ta ilimi, Allah ya sa gaskiya a bakinka, ya zama kai ke kan gaskiya. Sannan kuma idan ma ka ce kowa za ka yi muƙabala da shi, kamar yadda wani magabaci ya ce ma nazartu jahilan illa galabani, ban taɓa muƙabala da jahili ba sai ya rinjaye ni. Saboda me? Za a tashi daga kan ilimi, daga kan ma abin da ake ita abin topic of discussion din, a tashi akan shi a koma kan wani abu, abin nan nukuta din da ake magana a koma kan wani abu daban. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan karatun ina son matasa ku saurare shi da idan basira, zai koyar da ku abubuwa. Yanzu da muke zama a masallacin nan, Allah shine masani, nan gaba Allah kaɗai ya sa abin da zai maida ka. Kana iya zama gwamna. Kuna mamaki ne? Eh? Ku je ku duba, ku je ku ji tarihin gwamnan Borno Zulum. Yana zuwa poli a ƙasa. Ɗan talakawa ne, yana zuwa poli a ƙasa. Ya zo ya gama makaranta, ɗan samu koyarwa. Daga inda aka ɗauko shi ya zo gidan gwamnati, rector ne shi, shugaba ne na polytechnic. Daga nan aka ɗauko shi aka bashi kwamishina, daga kwamishina gwamna aka zaɓo shi aka bashi tiket ya takara, ya zama me? Da ya san zai zama haka? Irin wannan za su ƙirgu? An lura? Da yawa haka ake. Yanzu da muke zama a nan akwai wanda gobe Allah zai kai shi wani matsayi. To ka ɗauka daga wannan darasin, menene manufarka in Allah ya baka dama? Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Sa niyya mai kyau, ko baka cimma abun ba Allah zai baka lada. To shi Sa'idu dan Amir da za mu tarihin sa, mutum ne da ya ɗauki duniya gaba ɗaya ya bayar ya siyo lahira. Bi ma'ana ya fifita Allah, ya fifita manzon Allah akan wanda ba su ba, kuma matashi ne. Amma za a ɗauko labarin daga baya, ya ce kana alfata Sa'idu ibn Amir al-Jumahi. Wannan saurayi matashi mai suna Sa'idu ɗan Amir al-Jumahi ya kasance wahidan min al-alafil mu'allafati, ɗaya ne daga cikin dubun dubata. Dubun dubata shine al-alafil mu'allafati, dubun dubata, alladhina kharaju ila mintaqati tan'im, waɗanda suka fita zuwa ga filin Tan'im. Ko yanzu ka je Makka fili ne sananne, duk da ya zama gari, filin Tan'im. Kamar yanzu da ake Bahaushe ce filin kaci uwa kaɗin da ke faɗa. Ba na faɗi ba. Yawwa, ko filin kan. Yawwa,